Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da ƙara kasancewa da ku a dai cikin shirin namu na Cikin Lafiya na wannan rana, wanda yau a cikin shirin namu amarya ko uwar gida za ta ga yanda za mu sarrafa kaza, wato ɗaya daga cikin jinsin kajijjikan da za mu yi amfani da su a wannan shiri namu. Amma kada ki manta, amarya ko uwar gida, ita kaza da ke gani kala-kala ce, akwai ta gidan gona, akwai kuma ta Hausa, ta gargajiya kenan ko? To kamar yadda cimarsu take da bambanci a wajen cin abinci, haka wajen sarrafa su yana da bambanci. Saboda me? Saboda yanayin wato jikin nasu. Saboda haka dole amarya ko uwar gida in za ta yi girkinta na kaza ta tsaya ta tambayi kanta me ya kamata ta fara yi. Kullum dai muna faɗa, ƙarni yana ɗaya cikin abin da yake lalata spices. Ƙarni yana ɗaya cikin abin da yake lalata ɗanɗano, ma'ana ɗanɗanon da ake zuba a cikin abincin naki. Saboda haka amarya ko uwar gida abin da ya kamata fara yi shine ta wace hanya zan cire ƙarnin. Sannan idan kazar Hausa zan yi amfani da ita, lokacin su ɗaya da lokacin kazar Turawa? Ba lokaci ɗaya bane ba. Kazar agric ko broilers, su in za ki sarrafa su dole ki yi bi hanyoyi na wajen cire ƙarni da bambanci. Saboda me? Saboda wajen dafa su, su suna ɗaukar lokaci kajin Hausa. Saboda haka wannan kazar da ake gani kazar Hausa ce, ga ta nan ta kwanta a cikin kwano ta yi shiru. Abin da ya kamata ki shine ki fara cire ƙarninta. Idan kika cire ƙarninta, sannan ki zo ki zuba mata ruwa wadatacce a wajen dafa ta. Sannan ki yi me? Sannan ki zuba mata ɗanɗanon da kike buƙata. In son samu ne ki bari ta yi tafasa farko tukunna, sannan ki zo ki zuba mata ɗanɗano, ki zuba abubuwan da za ki yi amfani da shi a wajen haɗa wannan farfesun. Daddawa uwar alkawari dai tana daga cikin abu da za mu yi amfani da ita a wannan farfesu namu na kaza da za mu yi yau. Sannan za mu yi amfani da citta busasshiya, ma'ana ta gari kenan, sannan tafarnuwa ita ma ta gari, sannan za mu yi amfani da gyaɗar miya ta gari ita ma, sannan za mu yi amfani da ɗanɗano da za mu zuba a cikin wannan farfesu na kaza. Idan ya tafasa ɗaya sai mu zo mu zuba, sannan a zuba albasa. Albasa za ta taimaka sosai wajen ya dahu da wuri. Sannan mu ɗan sa ɗan gishirin mu ɗan kaɗan wajen dafawa. In kina so za ki iya sawa, in ba kya so ba lallai bane ki sa. Za mu yi amfani da tattasai kore da kuma jan tattasai, amma sai ya kusan dahuwa, sai farfesun namu ya ɗauko harami. Lokacin da ya kusan dahuwa sai mu zuba su. Kada a manta, albasa da za mu yi amfani da ita wato ita ce li, ita za mu yi amfani da ita a cikin wannan dahuwa tamu. A bi mu a ga yadda za mu dafa wannan kaza a hankali.
Jama'a masu kallon mu, barkamu da haka. An ga yadda muka karasa wannan wato farfesun kaza namu, wanda kuma in son samu ne ki bar shi akalla ya minti 50 cicip cip wajen dahuwa. Kuma kamar yadda na yi bayani, kanwa tana ɗaya daga cikin abin da take taimakawa farfesun kazar Hausa ya dahu lugub. Yawwa, kuma wannan yana ɗaya daga cikin abin da ke taimakawa wajen daɗinta. Kamar yadda aka gani, adadin nan da muka sa ya danganta yadda kike son ɗanɗanon bakinki. Shi yasa kullum muna bawa ma'aurata shawara, abu na farko da ya kamata ki fara yi, ki san mijinki wani irin ɗanɗano yake buƙata. Tsaka-tsakiyar ɗanɗano ne, ko kuma a'a yana son high, ko kuma a'a low yake so. Ma'ana wani ya riga an saba mai a gidansu tun yana yaro ya ci abinci mai ɗanɗano da yawa. Wani kuma ya sa an saba mai tun yana yaro ya ci abinci mai ɗanɗano tsaka-tsakiya. Wani kuma an saba mai ya ji shi car ya miƙe ɗanɗanon nan. Saboda haka ya kamata ki gane ɗabi'ar bakin yanayin mijinki. Wannan yana taimakawa duk iya abincinki. In dai baki san wannan ba, to ba za ki taɓa burge shi ba, za ki ta mamaki. Mutane suna ce suna yabawa a gidanku ke ce namba ɗaya a wajen girki, amma kin yi aure mijinki ya zo an samu matsala, sai ki ta zargin kanki. To ba zargi ba ne ba, dole ki san ɗabi'ar ɗanɗanon bakinsa. A nan za mu kawo ƙarshen shirin zai zo, ni kaɗai zan ɗanɗana wannan kaza insha Allah. To ga kaza nan dai ta riga ta yi. Ni da yake na fi son fuka-fiki, dai a sa cinyar dai, amma ko na sa ta dai ba ci zan yi ba, dan ni na fi son.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. To malam, bako babu sallama, daga sallama sai kallon tukunya.
Zuba, zuba. Sallama na fara, assalamu.
To ai ni ya kamata ka kalla.
Ka san
ba tukunya ba ko? Eh, Malam Usman.
Ka san da a ce ka ajiye abin zubawa ne sai mu gaisa. Amma yanzu jira nake ka gama a tsanake.
To shin kenan.
Sai mu gaisa. Ka gane, sannan sai mu tattauna da kaza.
Ku tattauna da kaza.
Insha Allah.
Shin kenan.
Eh.
Bara dai ka san da yake kaza da mai kaɗan ce, wannan ma kamata ya mai da ta tukunya. To amma ba matsala. Amma kana son romo?
A'a, ƙwarai da gaske.
Ka san ni fa mai kauri ne roman nawa.
Ka san ita kaza du ɗibe du kenan.
Dube dugo.
Eh, a zuba duka sai a gama da ita.
Yawwa. To.
Yan shila.
Na'am.
Gaskiya ne. To sai mu gaisa yanzu. Kafin ka ce.
To amma kafin ka ce komi, dole mai saurare da kallon mu ya kamata ya tabbatar. Ka san ni in mutum ya zo ni nake gutsura mai iya inda zai ci ya kara gaba.
Da ni na zo da hannu a wanke.
Da hannu zaka ci kenan.
Billahi, a'a, ai ka san cin kaza da hannu.
To, bismillah.
Kai. Allahu akbar, masha Allah, tabarakallah. Ka san abinci daɗi sai ka haɗe, sai ka ƙara testing na biyu. Saboda ka tabbatar.
Testing na biyu. Ka tabbatar.
Ah, kai. Bismillah.
Awali wa akiri ko? To ai biyu kace kuma ka tafi uku.
To.
Jama'a duka duka fa da muka ƙarshen shirin namu. Assalamu alaikum wa ila liqa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.